Matasa, kuna ji na?
Dameji, mutane sun mutu ba adadi, amma ƙasa da minti 5 da kashe su, sai ga wanda dama muna kyautata zaton ɗan ta'adda ne, abokin fasto ɗan ta'adda, sai ga shi a gurin yana bidiyo a daren.
Wannan abin da ya faru, ba magana wai a ce musulmi ne suka ji suka attacking ɗin Kiristan a unguwar kuwa kowa san bandit ne.
Game da halin da al'ummar jihar Filato da ke unguwar Rukuba suka tsinci kansu a ciki, wanda wasu 'yan bindiga da ba a san ko su waye ba suka kai farmakin kan mai uwa da wabi, da hakan ya kai ga rasa rayukan mutane akalla guda 30 da raunata wasu da dama. Mahukunta na ci gaba da gudanar da bincike a kai, inda a cikin wannan bidiyo za ku ji takaitaccen jawabi daga bakin gwamnan jihar Filato ɗin ga al'ummar jihar da ma tsokacin wasu daga cikin malamai har ma daga magarin al'umma.
Matasa, kuna ji na? Idan kun yi shiru, idan kun yi shiru, zan zo duk inda kuke so in zo.
Kai, ku yi shiru, ku yi shiru.
Idan kun yi shiru, zan shiga. Amma calm down, calm down. Na zo ba domin kun ce in zo ba, domin ni ma na kwana ba barci. Ina son ku sani, ban kwana a Jos ba, amma na shigo
Ala ya mafarki ma ya ci
domin abin da ya faru. Na san kuna bakin ciki, na san kuna kuka, ni ma ina kuka, amma ina son mu yi hankuri, mu yi hankuri mu saurare juna. Mu yi hankuri mu saurare juna.
Mutanenmu na Jos cikin Filato, ko in ce Filato cikin garin Jos, da 'yan bindiga suka zo suka kashe su, 'yan ta'adda waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Muna addu'ar Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah kuma ya kyautata makwancinsu. Waɗanda suka samu raunuka cikin mutanenmu, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah ya tashi kafaɗinsu, Allah ya ba su lafiya. Abu na biyu, lallai yana da kyau mutanen da suke cikin garin Jos, kamar yadda musamman mutanenmu musulmanmu da suke cikin Jos, kamar yadda na sani mutane ne su masu hankali, mutane ne su da sanin, waɗanda suke da sanin ya kamata. Lallai yana da kyau ku zauna ku yi karatun ta natsu. A wannan abin da yake faruwan nan, lallai bai kamata mutum ya zama bagidajen da gangan ya wawantar da kansa, wawantarwar da gangan, ya zamana cewa har ya je ya kai kansa inda in ba sa'a ba zai halakar da rayuwarsa. Lallai ba wanda yake jira a ce masa wannan abubuwan da suke faruwa kitsa su aka yi. Ba wanda yake jira a ce masa wannan abun da gangan yake faruwa. Ba wanda yake jira a gaya masa cewa waɗannan abubuwan da suke faruwa akwai hannun waɗansu cikin ko dai gwamnatin tarayya ko gwamnatocin jiha a cikinsa. Ba wanda yake jira a gaya masa wannan. Ba wanda yake jira a gaya masa wannan abun akwai sa hannun ƙasashen ƙetare irin su Amerika a cikin abin da ke faruwan nan. Ba wanda yake jira a gaya masa wannan. A dalilai na na faɗan haka, na farko, waɗannan masu kashe mutanen.
A ce mutane su zo su shafe awa guda, ba da safe ba, cikin dare, lokacin da idan ma jami'an tsaro ne za su kawo ɗauki agajin gaggawa, ba go-slow, ba cunkoson da zai hana motocin sojoji zuwa, babu wani tsaiko da za a iya samu a kan hanya. Duk daga inda ko daga Abuja aka taso mota aka nufo garin Plateau a wannan lokaci, babu abin da zai iya dakatar da wannan mota ba ta yi saurin ƙarasowa garin Plateau ba. Ballantana cikin garin Jos headquarter, inda duk wani inda ake tare makamai na ƙare dangi wanda Najeriya ke da su. Daga inda za a taso motar jami'an tsaro ta zo gurin da ake kashe mutanen nan, in aka yi minti 30 mota ta zo. Domin dare ne, ba go-slow, ba cikowa, ba komai a hanya, ko aljani babu akan hanya a wannan lokacin wanda zai iya tara mota bata zo da wuri ba. Amma a ce waɗannan mutanen sun zo sun kashe mutane, sun ci karensu babu baka, sun ƙara gaba. Ana so a gaya wa mutane ba a kama su ba, ba a san ko su ko su waye ba. Gwamnati ta san ƙarya take, ba za mu gamsu da wannan, kar ma ta gaya mana. A shafe wa'innan awoyin, a shafe ka waɗannan lokutan, awa sama da awa ɗaya. Ba a wani ƙauye wanda sarƙaƙiya za ta hana mota zuwa ba, ba a wani lungu ba wanda za a iya cewa kafin a ƙarasa sun riga sun gama sun gudu. A inda suke wannan abun, na faɗa zan maimaita, na rantse da Allah, duk inda aka ba da rabin awa da kai kowace hedikwata ta sojoji da 'yan sanda da DSS, wallahi za a zo wannan wurin. Amma ka suka zo suka kashe mutane suka yi tafiyar su. Yanzu gwamnati ba kunya ba tsoron Allah tana ce bata san ko su waye ba, kuma ƙarya ne, ba mu yadda ba. Ba mu ce gwamnati ita ta sa ai ba, amma maganar ba a san ko su waye ba, wannan labarin ƙarya ne, kuma ba za mu yarda da shi ba, kuma kar a gaya mana shi. In an gaya mana ma, wanda ya gaya mana a wato raini na biyu kenan bayan na farko da aka yi na an kashe mana mutane ba a zo an ɗauki matakin gaggawa a kansu ba. Abu na biyu da na ce akwai hannun ƙasashen waje ciki irin su America. Ba yadda za a yi, babu yanda za a yi ƙasa da minti 5 da kashe al'umma kurin sai a ga wani ɗan ƙasar America farar fata ya zo inda faɗan ma bai lafa ba, ba fa a gama rigiman ba, ƙasa da minti 5 da kashe mutane, ba fa wai a'a ko ba rikici ba, ba tear gas ba, ba hayaniya ta baki ba fa, damage, mutane sun mutu ba adadi, amma ƙasa da minti 5 da kashe su sai ga wanda dama muna kyautata zaton ɗan ta'adda ne, abokin fasto ɗan ta'adda, sai ga shi a gurin yana bidiyo a daren. Amma ana so a ce mana shi ma wannan shafaffe da mai ne, ba hannunsa, bai san ko kurin ya zo ne don ya taimaki ƴan uwansa. Haka ake so a gaya mana. Kuma gwamnatin Najeriya ko take ko ta so, dole za mu gaya mata Pastor Ezekiel ya fi ƙarfin doka a Najeriya. Duk uban da ya ce mana Ezekiel bai fi ƙarfin doka ba, ƙarya yake, munafiki ne. Ezekiel ya fi ƙarfin doka. Na rantse da Allah, Pastor Ezekiel ya fi ƙarfin doka a Najeriya. Ba uban da ya isa ya hukunta shi, domin tare yake da masu hukuntawar. Abin da Ezekiel yake yi ko abin da Ezekiel ya kafin zuwa kashe mutanen nan, idan wani malamin addinin Musulunci ne ya yi irin abin da Ezekiel ya yi, aka ce ga wani malamin addini an gan shi da wani Balarabe, shi ma malami, ya zo suka yi wa'azi irin wanda Ezekiel ya yi tare da wannan ɗan iskan mutumin, tare da wannan ɗan iskan yaron kai. Kwana 2 tsakani aka zo aka kashe wa'innan mutanen. Sannan sai aka ga kuma wannan Balaraban da ya zo gurin wannan malamin addinin a gurin da aka yi wannan kisan kan ƙasa da minti 5, ya zo yana sa bidiyo, yana sa kyamara, yana bayani. Wannan malamin ba wai shi ba, na rantse da Allah, duk wanda yake da alaka da shi a Najeriya in yayi wasa, wallahi tallahi ya tafi kenan an kama shi. Ba malamin ba, ba kuma Balaraban ba ma. To amma abin mamaki, sai Ezekiel sun zo sun shelanta fitowa za su kashe musulmai, kowa yana ji, tare da shi wannan yaron dan Amerika, wanda dama muna da tabbas akwai hannun Amerika cikin kashe mu da ake yi. Amma bayan duk sun zo sun gama maganganun su, DSS bata kama su ba, an bar su kamar yadda na faɗa, saboda wallahi sun fi ƙarfin doka. Ƙarya ne, saboda suna tare da masu doka. Sun zo sun yi abin da suka yi, kuma an zo an kashe mana mutane, kuma an gansu a gurin. Kuma yanzu kurin haka ake so magana ta huce, sun kashe banza, an gama, an wuce gurin, magana ta riga ta ƙare. Ko da ba mu fito ƙarar mun ce su suka kashe mana ba, amma suna da masaniya yadda aka yi abin yake faruwa, saboda kalamansu, saboda ganin su da muka yi a wurin. Amma yanzu mu ne marainan wayan jami'an tsaron Najeriya. Ba bai laifin komai ba.
Ba mu yi wani magana wadda za ta tada hankali ba, mu yi magana da take kamar da ta'addanci ba. Mu ne za a nema a kira, mu ne za a ce za a kama, mu ne za a ce za a yi mana kaza, za a yi mana kaza. Amma Ezekiel ba abin da baya yi. Ezekiel babu kalaman da baya yi. Inda ba dan inda musulmai suna da shirin tada rikici, suna da shirin su yaƙi, su kashe wanda bai ji ba bai gani ba, irin kalaman da Ezekiel yake faɗa, wallahi tallahi tuntuni da yake faɗa, da tuni musulmai sun yi maganin sa, sun taka, da tuni ba a ƙara maimaitawa ba. Amma tun yana faɗa muna kira, muna cewa ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki a kansa, ya kamata a dakatar da shi. Ba dakatar da shi ba, yanzu har ta kai ga ya gayyato waɗansu cikin abokansa daga America, sun zo sun fara aiwatar da abin da suke son su yi. Kuma ba wanda ya sai hana mun faɗi wannan maganar da nake faɗa na cewa sun zo sun fara aiwatar da abin da suke so. Amma muna shawartar mutanenmu, addinin Musulunci bai yadda da ɗaukan doka a hannu ba, bai yadda kamar yanda su suka fito suke yin abin da suka yi, ko ku fito ku yi ba. A'a, ku jira hatta ya ati Allahu bi amrihi. Akwai lokacin da zai zo. In an ce mutum ya fito ya mana irin abin da Ezekiel yake mana, in an ce bai isa ba. In an ce mutum ya fito ya dinga kashe mana mutane, ba su ji ba, ba su gani ba, wallahi in an ce ya fito ya, wallahi ba zai yi ba. Amma muna ba al'ummar mu haƙuri, ku yi haƙuri, ku ci gaba da haƙuri. Saboda haka ba a haƙuri baya taɓar da mai yinsa. Kuma duk wanda ake zalunta ake ba shi haƙuri, ake cewa ya haƙuri, ana ba shi haƙuri ne ba dan komai ba, saboda haƙurin in ka haƙura kai ma maslahar ka ce. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a farkon lamari, lokacin da azzalumai suka dinga zaluntarsa da shi da sahabbansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya dinga ba Annabi haƙuri har zuwa lokacin da masu kisan da kansu suka gane cewa Annabi da sahabbai sun fi ƙarfin a kashe su, sun fi ƙarfin a dangware musu hanci. Saboda haka ku yi haƙuri, akwai lokaci in Allah ya so ya yadda. Kuma muna kira, idan gwamnati ta ga dama, in ta ga dama ta ɗauki mataki kansu Ezekiel, in ba ta ga dama ba ta bari kawai su ci gaba da abin da suke yi, wannan damuwarta.
Yan uwanmu wanda suke mazauna ne a nan makota da yan uwanmu Christian da suke nan Tina, gashi nan wanda shi ma abin ya riga da ya sa bai kwana a cikin yanda yake ba, ya dawo cikin mu, ya zo ya kwana yau ɗin nan. To ranka daɗe Malam Anas, me zaka ce game da wannan ibtila'i da ya faru?
Ni dai ba abin da ran ce sai ran ce ban ji daɗin abin da ya faru ba, saboda duk wanda suka aikata wannan abun ba musulmi ba ne kuma ba Kiristan ba ne, saboda duk musulmin kirki bare ya je just like that mutane suna zaune suna harkokin gaban su ba, ka je ka buɗe musu wuta ka kashe na kashewa ka bar na bari ba. Duk wanda ya aikata wannan abun ba Kiristan kirki ba ne, ba musulmin kirki ba ne. Sannan kuma ina so in dan jawo hankalin most especially Kiristan ɗin Plateau. Ya kamata a ce mu cire issue ɗin maganan addini mu ajiye shi a gefe. In abu ya fito na gaskiya mu dinga amfani da shi, saboda wannan abin da ya faru, su ma wayanda suke mazauna anguwar Kuba sun ce bandit ne suka zo suka buɗe musu wuta. Bandit yanzu yana faru a Zamfara, Maiduguri, kullum ana kashe thousands of people, amma ba yau musulmi guda ɗaya da ya taɓa tare hanya yake cewa shi bai yarda da wannan abin da ake musu bai zai tare hanya zai fara kashe mutane. Ya kamata mu ɗan uwanmu Kiristocin Plateau, don girman Allah mu yi ƙoƙari mu zauna lafiya da junanmu, saboda muna son junanmu. Shi yasa mu ake kira mu, ake mana inkiya da peace and peace, peace menene, peace na Oh, to ya kamata mu dinga amfani da wannan kalmar nan da ake kiran mu da shi, mu ƙoƙari mu zauna lafiya.
Homo peace and tourism.
Bai kamata a ce innocent person ya zo wucewa ba a dinga tare shi ana kashe shi, yan goyin da matafiya wanda ba san ba san sauka ba a tare su a kashe su. Wannan abin da ya faru ba magana wai a ce musulmi ne suka ji suka attacking din Kiristan na unguwar kuwa. Kowa san bandit ne, kuma ba yau bandit suke kisa a Najeriya ba. Kullum kisan musulmai ake a Zamfara, Maiduguri, Bauchi, ina ne. Yauwa, dan girman Allah yan uwan mu Kiristoci, muna taya ku jaje abin da ya faru. Allah ya tona asirin su wanda suka yi abin, su ma Allah ya kawo wanda zai musu kisan gilla yadda suka muku. Dan girman Allah mu zauna lafiya, dan Allah mu zauna lafiya. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya kiyaye na gaba.
Amin, amin.